دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursal nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan darasi namu na 12 a cikin wannan wata mai albarka na 22 a cikin wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Allah muke roƙo da ya datar da mu ga samun wannan dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadar. Mu dace mu yi ibada a cikin shi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. To yan uwa masu albarka, wasu yan uwa sun turo da wasu tambayoyi wanda yake yana da kyau a amsa su, saboda kasancewar wato azumi ya doshi wato karewa, kuma in akwai kuskure da mutum yayi zai iya riskan shi ya gyara shi bi iznillahi ta'ala. Wannan bawan Allah yana cewa idan mutum ya yi mafarki yana azumi da watan azumi da rana, shin azumin shi ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Shin ya zai yi, zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba? To bawan Allah, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka duk mutumin da yake azumi an hana shi yin wasu abubuwa wanda yake abubuwan za su jawo su ya ɓata azumin shi. Amma shi mafarki ba mutum ne yake jawo shi ba, haka yake zuwa mutum. To in ya yi shi ba shi ya jawo shi ba, to shi azumin shi bai ɓaci ba, domin ba zaɓi a cikin mafarki. Amma wanka wajibi ne mutum ya yi wanka na janaba idan ruwa ya fito a wannan mafarki da ya yi. Babu bambanci tsakanin namiji da kuma mace. Amma idan mutum wasa ya yi da matar shi har wato mani ya fita a jikin shi, to ya karya azumin shi, babu shakka ya yi laifi, zai rama wannan azumi, sa'an nan kuma zai ta yin istighfari. In kuma jima'i ya yi da ita, to tabbas wannan azumi bayan ya lalace zai kafara, zai azumi, zai yanta baiwa, ko kuma ya azumi na watanni guda 2 a jere. Da mutum zai yi mafarki bayan sallar alfijir, sa'an nan kuma kafin rana ta, kafin azahar ta yi a wannan tsakani, to tashi zai yi kawai ya yi wankansa, sa'an nan kuma ya ci gaba da sallarsa, sallar azahar, azumin shi yana nan. Amma akwai wasu wanda suke yin ganganci. Gangancin shine za a yi sallar asubahi. Bayan an yi sallar asubahi, musamman matasa wanda suka yi sabon aure, sai kuma su koma su je su kwanta da matansu a bayan sallan asubahi din. Wannan kwanciyar da matan za su yi sai ya zama ya jawo musu matsala, har sai ya zo ya kwanta ya tara da matar. To duk mutumin da ya wannan, na farko ya ɓata azumin shi, ya karya azumin shi, ya saba wa uban Kasim. Sa'an nan kuma bayan azumin ya ɓaci zai yi kafara na ganganci da yi. Ita ma idan ya matsa mata ne, to babu shakka idan da yaddanta ta yi, to babu shakka ita ma kafara ya kamata a bisa ga bayanan da malamai suka yi. Wannan yana cewa shin ya halatta mutum idan yana azumi ya yi bacci a cikin masallaci, kuma a cikin wannan baccin watakila zai iya yin mafarki? In ya yi mafarki a cikin masallaci yana da laifi ko ba shi da laifi, kuma yaya zai yi? To mafarki mun riga mun yi bayanin hukuncin mafarki, amma bacci a masallaci ba laifi ba ne. Idan mutum ya yi ibada ya gaji, zai iya kwanta ya bacci. Sannan idan mafarki ya zo, wannan mafarkin da ya zo maka ba kai ka jawo shi ba, bai daga cikin abin da mutum yake, bai daga cikin hannun ɗan adam. Saboda haka sai mutum ya fita, sai ya je ya wanka, ya wanke tufafin shi, ya wanke jikin shi wanka irin na janaba, sa'annan ya dawo masallaci ya ci gaba da ibadan shi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka cikin wannan wato azumi namu bi iznillahi ta'ala. Allah ya sanya albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقياها حياتهم قرآن.